Ga duk inda Kwankwaso zai tsaye da 'yan takara tun daga matakin ƙaramar hukuma zuwa jiha, tubus tubus zai tsayar. Ko Gawuna ya tsayar, tubus tubus ya tsayar. Ko Aminu Abdulsalam ya tsayar, tubus tubus ya tsayar. Kai so dubu ma gwanda ma Gawuna akan Aminu Abdulsalam. To ai ko ba komai a ce an yi zaɓe, Gawuna an masa a gizo da waye da mutanen wancan da mutanen can da mutanen Malam Shekaru sun zazzaɓa, ya samu ƙuri'u da yawa. To shi Kwamar Aminu Abdulsalam, tun da suka fara fitowa takara 2019 shi da mai girma gwamna, yanzu mai girma gwamna duk zaɓe sai ya ci local government ɗinsa, ya ci mazaɓarsa. Shi kuma Kwamar Aminu Abdulsalam ba ma ya cin ma mazaɓarsa bare local government ɗinsa. Murtala fa ƙarfinsa. Waye wace me yasa mai girma gwamna ya ji sau biyu ina cin Gwale, amma shi kuma duk zaɓen da aka kowanne na 2023 da aka yi guguwar bai ci mazaɓarsa ba kuma da bare local government ɗinsa. Sau da aka tubus tubus aka ɗauko. Kuma wannan takarar da aka bashi, dama ni na san zai bashi, kuma an ci amanar Profesa Hafiz Abubakar.
Ina ruwan biri da gada?
Hasha, abinda nake son tarihi zan ɗauko maka. Mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ci amanar Profesa Hafiz Abubakar akan harkar barin mulki a biyo shi. Yanzu Profesa Hafiz Abubakar suna tare da Ganduje, suna cin dankalinsu da kwai da dambun nama. Ana mulkin nan daga ɗan fara ya hayaniya, Profesa Hafiz Abubakar saboda ƙaunarsa da Kwankwaso da aƙidarsa da biyayyarsa da duk inda ya ɗauki kafarsa shi yake ɗora, sai ya ce shi ba za a gwamnatin da shi ba. Ya tsaya ya fara taya Kwankwaso rigima. Mu ma duk muka ji daɗi, muka mara masa baya. A tunaninmu in ya bari ito za a ba shi takara a nan. Haka aka yi, aka yi yunkurin tsige shi daga mataimakin gwamna. Ya yi murabus ranar Lahadi, ya yi murabus, ba zan manta ba. Mun da daga ɗaurin aure a Brigade, ya zo yi murabus. Ya taho i biyo Kwankwaso. Da ya biyo shi, a gaya min waye ya waye zama senior a Kwankwasi a lokacin ka ɗauki Kwankwaso? Profesa Hafizu Abubakar. Amma ya ka a sha, amma saboda baya ƙaunarsa, ya kaji, saboda baya ƙaunarsa bai ba shi takara ba, sai shakile shi, ko sanatan ma bai ba shi ba. A sha, in kana tsaye da ni magana nake, ka jira mana. Sai shacile shi, sai ko sanata ma bai ba shi ba. Sai ya ɗauko kuma Aminu Abdulsalam, ya ɗauko mai girma gwamna na yanzu, sai ya ba su takara, sai ya ƙida da Profesa. To da Profesa ya fita da shi da su ɗan gwanda, sai mutane su karɓa surutu idan an ba mai girma gwamna Abba Kabiru su takara ne ya fita. Ba gaskiya ba ne, ba haka ba ne. Ya taya shi murna, ya masa fatan alkhairi, kuma ya ce zai ba da gudunmawa 100%. Abin da ya faru, shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shi ya shiga BBC, kowa ya ji shi on air, sai yake cewa da ake cewa ya ba mai girma Abba Kabiru su takara, duk makusantarsa sun bashe, meye matsayin mataimakin gwamna a gunsa? Gashi shi ma ya fita. Sai ke cewa mataimakin gwamna amininsa ne, kuma ya taimake shi, goben ya samu dama ma zai taimake shi. Duk wannan ba ita ce ta sa ba. Sai yake cewa abin da ya sa ya ba mai girma gwamna Abba Kabiru su takara, magana ce ta amana, shi ne kaɗai mai amana. Ko shi mai girma gwamna bai ji daɗin wannan kalmar da ya faɗa ba a lokacin. Shi kansa mai girma gwamna bai ji daɗin kalmar da Kwankwaso ya faɗa ba a wannan lokacin, domin wannan kalmar ita ta sa da Ɗangwani da Profesa Hafizu Abubakar, waɗannan su ne da Yusuf Bello Ɗanbatta, suka ce to kaga mu duk da muke ta da shi ba mu da amana kenan. Idan ka zo takara ka ƙwace baka ba mutum takara ba, ai sai ka rarrashe shi. To mutanen ne duk sun yi tawakkali, sun yadda Abba shi ne zaɓin. Ba ni taran guda ma tun kafin a bashi mu mun san mai girma Abba Kabiru su za a ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na san haka. Kuma shi ma mai girma gwamna ya san haka, ya san na san haka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin a bawa mai girma gwamna takara a 2019, kan a bashi da wata 3 na sani. Sannan Profesa ma bai fito, bai daɗe da fitowa ya dawo cikin tsarin Kwankwasiya ba. Kuma na kirawo shi na faɗa masa a lokacin, shi kansa mai girma gwamna bai dace cewa za a bashi tantama ma yake yi. Wannan kuma wani abu ne da Allah ya hore mana na baiwa maka gani. Saboda haka sai Profesa ya ce to kaga duk tsawon shekarun da muka yi da shi mu ba mu da amana kenan. Sai shi to ya zama wajibi tun da ya ce haka mu ja gefe mu matsa, so da kar ma mu tafi ya zo ya ce ko mun ci amana sa ko wani abu. Haka aka shi Ibnu Salulu sai ya zauna Aka ce shi ne ma shugaban jam'iyya. Ya je aka haɗa baki da shi. Shi sa lokacin profesa ya burge ni, saboda ai bai yi munafunci ba, tunda sai ya ce to ya ja gefe ya zuba ido, tunda dai an ce ba shi da amana. Shi kuma Ibnu Sululu ya ƙi fita, ya zauna, ya je ya sai da mu. Shi sa hago Ibnu Sululu bai da daraja. An nace Ibnu Sululu, duk ɗan Kwankwasiya da ɗan Abba Gida Gida iri na ya san waye Ibnu Sululu.
Kuma shi din ne dai ba.
Saboda haka yanzu kuma Kwamar Aminu Abdulsalamu sai ya je bayan ya gama kulle-kullen duk tattaɗe Abban, Allah bai taɗe shi ba, da ya ji shi na ta suruta surutansa ba jiya, sai ya fita. Bayan ya fita ya koma gun Kwankwaso, yana fita gashi ya ɗauki takara ya bashi. Kaga ashe shi kuma kaga ƙaunarsa yake kenan. Shi yasa na ce a nan ya ci amana profesa. A profesa ya bayyana, tuni dai na san dai halaccin da Profesa Hafiz Abubakar ya yi wa Kwankwaso, Aminu Abdulsalam bai masa ba. Don Aminu Abdulsalam suna fa NPDP garkuwa wanda suka kafa a yaƙi Kwankwaso. Profesa bai taɓa yaƙa Kwankwaso ba. Duk inda kai speech idan Kwankwaso zai yi na turanci, Profesa Hafiz ne yake rubuta maka. Da ya ce na PhD ne da ni kaza kaza, PhD ne da kai haka ne, amma akwai mannerism, akwai kuma ƙwarewa a harkar turanci. Na rantse da Allah, jawabin da Kwankwaso ya karanta a 2019 a Abuja ranar ƙaddamar da takararsa, Profesa Hafiz Abubakar ne ya rubuto masa. Shi ya rubuta, yana jirgi ya to daga umara ya rubuta speech ɗin. Muna kan podium a gaban mu da ya zo ya miƙa mata takarda ya karanta. Shi yake kanta masa komai. Ko lokacin da aka rigima kafa sabuwar PDP, Professor Hafiz Abubakar shi ne ya fara kaddamar da ita. Aka fa a Gwale aka yi kiɗan sabuwar PDP, 44 local government su ma suka ɗauka sabuwar PDP. Amma a lokacin aka ci amana sa. Yanzu shi yasa professor yanzu ya ɗaura ɗamarar aniyar yaƙar Kwankwaso, sai Abba ya koma da yadda Allah sakan tenuwa. Kuma ɗan takarar ka tubus tubus a Kwamar Aminu Abdulsalam. Haba kai, mutumin da tigwar zaba ya fi ƙarfinsa. Kai, ba tigwar zaba ba, ya sunan shugaban hukumar nan ta gidan malamai, shugaban ya sunansa, Dan Gwarza ne wanda yake kula da Kano sassan, shugaban hukumar nan na gidan malamai, Teachers Board ɗin nan. Da ka san Dan Gwarzon, to ko shi ya fi ƙarfin Kwamar a Gwarzo.
Zai ba ku mamaki, kana kallon fa 'yan Gwarza har addu'a suke fa suke.
Billa wallahi waɗanda ai ba ce ba waɗanda suke goyon bayansa ba. To bari in ga maka, ka je kai kunnen Kano da 'yan Gwarzo ba, yadda ba su saba zaɓarsa ba, haka wallahi ba za su zaɓe shi ba. Kuma muna nan da kai, ba za su zaɓe shi ba. Dama na ce da kai, yanda ba su saba zaɓarsa ba, wallahi ba su zaɓe shi ba. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai abin da yake faruwa shine yanzu surutun da ya shiga yana yi, wai harkar tsaro ta taɓarɓare lokacin Abba. Duk da kai aka yi ko me da kai aka shekara 3 aka yi ana gwamnati da kai, mai isa ba kai matsalar tsaron da kake cewa da Shanono da yana yankin ka ne, me ka gyara aka? Yanzu mu san da muna Shanono, ai farkon wasu muna Shanono, Balarabe su dan duwa shine DPN, ni na je wajen. Idan 'yan bandi suka zo, da yake satan mutane suke yi a wajen, idan suka wasu suka saci mutane aka harba harba, wasu sun musu rauni sun gudu, da wanda suka gudu, waɗanda suka rage masu ciwo sun rage. Idan local government za ta taimake sun, aka rubuta masa approval na kuɗin da za a kashe a matsayin sa na commissioner local government, sai ya daɗe bai bayar ba. In an daka ta tasa sai mutum ya mutu. Shi Balarabe Yusuf Dan yana jina, shi yake rantawa a aljihunsa a je a yi kafin approval ɗin ya fito. To wannan mutumin Shi ne dai bai ba kansa da magana kwangilan magani ma da yi.
Ba a bashi wata dama.
To yau a buɗe ta da dakata da yake ca mai gina gwamna ne ba da approval, ba shi ba da kwangila ba. Waye bayar? Ta hannunka ko me ta hannunka akai? Garba dan gidan Garba dan uwan Kwankwaso shi aka ba kwangilas. Kuma mai girma gwamna tabbar bai san komai akai ba. Idan kun zo kun ruɗa shi ko an tutsiye shi a Miller Road, an matse shi, an ce sai ya sa hannu, rubuta hannu a nan, bai san me ba ya sa hannu, ya zai yi tun da biye mai makauniyar biyayya gwamnan yake farkon mulkin? So da idan shi ya sa approval ya bayar, to bai ma san ya saka ba. So da makauniyar biya yake, duk abin da aka rubuta aka mika masa, mana hannu a nan, ba ruwansa, zai kawai zai sa hannu ne. Saboda haka kuma sanda aka kawo magani, ai da muka tada hargitsi aka kama hayaniya, ha a BBC aka yi magana cewa magana harkar maganin nan an fidda kwangila miliyan kaza an ƙi kawa. Da aka hayaniya da aka kawo magunguna aka karɓa, ni na karɓa na Shanu ni ne hoto da komai na watsa. Wallahi mai girma gwamnati a ai lokacin tun da lokacin gaman an kawo, ni nake ɗaukan hotunan komai in haska. Da aka kawo kayan magani aka na Shanu ne ɗauka na haska. Wallahi mai girma gwamna bai ma san ma sun kawo magungunan ba.
Sai da wata ran muna magana shi ne ya an kawo yau kaman wajen wata ɗaya da rabi, ce an kawo, ya ce wallahi ban sani ba.
To ba almundana ba ce ke.
Ban sani ba. A ai sai da muka yi surutu sannan suka dawo da su. Ba na kaba wannan kuɗin ya tafi kenan da kake taba gwamna ne bar ba a san waye shi ya bar waye waye. Ai kai kasa aka bar, kai kasan yanda aka yi saka hannun, tunda makauniyar biyayya yake farkon mulkin, kamar yadda Ganduje aka so iya ce kai shi fa waye ne fa. Kuma ni abin da ke son gaya wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kasa gane cewa lokacinsa ya ƙare, ya ja bakinsa ya shiru, kamar yadda mai girma Malam Ibrahim Shekarau da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kaga shi dai daga Ganduje bai daɗe sauka daga mulki ba, amma da ya san ba zamanin sa ba ne yanzu, zamanin matasan matsakaitan dattawa ne irin su mai girma gwamna. Jan bakin sa ya shiru. Ko harkar primary election nan da aka yi, kaji ya shiga bai sa baki ba, illa inda zai ba da shawara ya bayar a rubuce. Ya yi shiru, Malam Shekarau ya shiru, har yanzu waye ba a ganin mutuncin su, amma shi ya ƙi yadda alƙiyama siyasarsa ta tsaya daga bayyanar mai gina gwamna Abba. Ya kaji ya ƙi yadda haka. To tunda bai da baka jira zaɓen ya zo mu barar da shi da ɗan takararsa Peter Obi da ɗan takararsa Aminu Abdulsalamu, sai ya gane kiyamarsa ta tsaya, kamar yadda shi ma bayyanarsa ta sa Rimi da bai gane alƙiyamar siyasarsa ta tsaya ba har sai da lokacin da Allah ya yi ikonsa sannan ya gane kiyamarsa ta tsaya. To kai ma ina ta sai lokacin da Allah ya kira ka zaka gane haka kenan.